Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda ke mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Da wannan ta shiga taimaka masa har ya shiga wanka ya fito, ya samu ta cire mishi wasu kayan sawa. Zai shirya ta riƙe hannun shi zuwa inda zai ci abinci, zama yana wasa da abincin. Allah ya baka nasara, ka ci abincin mana. Wani irin fusgo ta yi tare da rungume ta, ita kuwa ta bashi wani irin lafiyayyiyar runguma. Ba tare da sun fahimci komai ba, kawai suka fada wata irin duniya mai wahalar fassarawa. Sanin cewa bakin ƙofar akwai dogarai ya sa shi ɗaukar ta cak zuwa tarakashi. Daga shi har ita, burinsu shine su manta da damuwarsu. Bai san wani irin so da buƙata yake ba. Sai dai wannan ita ce rana ta farko da suka zama kamar ba su ba, domin ga ta nan 'yar mitsitsiya ta ɗauke nauyin shi da dukkan buƙatar shi. Tsaba jaraba, tun daga gado, saman kilishi, wurin hutawa, duk sai da suka yada zango a wuraren kafin suka samu nutsuwa. A lokacin suna kwance a tsakar ɗakin. Juya mishi baya ta yi tana murmushin jin kunya. Fulani Minani, ya kira sunanta yana shafa bayanta. Ita kuwa burinta bai wuce ta ɗauko mayafin da za ta rufe jikinta ba. Janyo ta yana ƙara yaba halayyarta na kunya da kawaici. Tashi ya ɗauke ta yana faɗin, "Ni ba mijinki ba ne kuma sirrinki? Idan har kika ci gaba da kunya ta, wace ce za ta yi min yadda kike yi min?" Boye fuskar ta ta yi a kirjinsa cikin jin kunya. Haka suka yi wanka har aka gama, bata ɗago kai ta kalle shi ba. Asali ma yau ya lura wani irin yanayi yake ciki, domin ta ki saka kaya a mawalin ta ɗaura a ƙirjinta. Kuma har a daren sallah ne kaɗai yake ba da damar saka kaya. Ta ƙi yarda su kuma magana akan ƙwarƙwara. Hasali ma mantar da shi zancen ta yi, sai ma shagalin da take mishi kawai. Tsawon kwanaki suna ƙara ƙaunar junansu da ɗaukar buƙatar juna. Da fari burin magauta ita Fulani Aminatu ta ce bata amince ba. Sai a goranta mata tare da tuna mata ai ita 'yar ƙwarƙwara ce, sai aka yi rashin dace bata nuna hakan ba. Musamman wani hidima da aka yi a gidan Galadima. Suka haɗu aka yi ta jefa mata habaici, bata ɗago ta kalle su ba. Hasali ma nunawa ta bata san suna yi ba. Kuma haka ya faru ne sakamakon ƙoƙarin Innayo ce ta shige mata gaba. Sai ta tuna maganar da Innayo ta gaya mata. Za su nemi gaya miki magana, za su takale ki da habaici, za su bakanta miki, su nuna miki ke ba mutum bace. Don haka sai kin kawar da kanki, sannan za ki ci ribar rayuwa. Shi yasa suna fara cizguna mata suka ga fuskarta sai murmushi take yi. Hasali ma tashi ta yi ta koma wurin matar Galadima. Babu abin da yake ƙara ba wa kowa haushi yadda shigarta, nutsuwarta, kamalarta ba ta yi kama da mutanen da ba su san ciwon kansu ba. Har suka bar gidan ba ta ɗaga ido ta kalle su ba. Hasali ma sai da aka fara ƙoƙarin dakatar da junansu, domin an ce shiru ma magana ce, wai in ji masu iya magana. A tsakaninta da mijinta wata irin ƙauna ce wadda baki ba zai iya siffantawa ba. A ranar wata Juma'a aka shigo da ƙwarƙwarori cikin masarautar, sai da aka kawo mata su tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, idanunta ne suka sauka kan Bingel, cike da mamaki take kallon ta kafin ta ce wa Innayo, "Innayo, na gan su, Allah ya ba su sa iya ɗaukar komai." "Amin uwar ɗaki na." Sannan aka wuce da su. Shiru tai tana nazarin wannan al'amarin, domin gudun kar a ce za ta hana shi zama da mace, yasa bata iya yin wani abu a kai ba. Da daddare tana turakar shi, kanta a sunkuye, tana yanka mishi lemo, ta ce, "An kawo 'yan matan fa." Sai aka yi yaya? Ya tambaye ta. "Wai dama na tuna maka ne, ko ka manta? Daga gobe za su fara amsar ragamar aiki na." "Guduna kike yi, Aminatu?" "A'a, ba haka ba ne," ta faɗa tana miƙa masa lemon da ta yanka. "To ki ƙyale su a wurin." Amma me?" "Amma babu komai." Daga haka ya janyo ta jikin shi, sannan ya shiga bata labarin abin da ya faru. Nan ta manta da batun kwarkwara ta shiga dariya. "Wai kuna ganin har Sarki Bello zai neme mu?" Ɗaya daga cikin kwarkwarorin ta tambayi sauran. "Me zai hana kuwa? Mun fi matar shi komai fa, me za ta nuna mana da ya wuce farin fata?" Bingel na gefe bata ce musu komai ba har suka gama hirarrakin su. Kamar yadda dai suka saba, haka ya shiga karatun ɗaga buji, babu ruwan shi da wani abu wai da ake yi a wajen masarauta. Sosai ya gurje matar shi sirrinsa, ai kuwa yana zuwa fada aka kawo korafin an kawo mishi mata, amma Fulani Aminatu ta hana su isa gare shi. Za su ɗauki mataki a kan shi.
Da kuma Fulani Aminatu. Murmushi ya tare da cewa, "Idan kun ɗauki matakin, iyakaci ku ce na bar muku mulkin ku ko? Kuma dama kamar kun san akan ƙaya nake. Idan kuka amsa, sai na ɗauki mata na mu bar masarautar, babu wanda zai kuma ganin mu balle ya dame mu. Su ma matan da kuka bani ƙazamai ne, da suna da tsafta ba zan guje su ba samsam." Daga haka ya kaɗe alkyabbar shi ya bar su a wurin, tunda su ne suka zaɓa haka, bai ji yayi da ya sanin maganar da ya gaya musu ba. Tunda suka fahimci hanyar da zai ɓalle mulkin ma yake nema, sai suka shafa wa kansu ruwan sanyi. Domin haka ba ƙaramin koma baya bane ci gabansu. Bayan wata guda, lokacin Fulani Aminatu tana hutun sallah, a lokacin Inayo ta yi mata magana akan lallai ta shirya ɗaya daga cikin ƙwarƙwara ta tafi wurin mai martaba da ita. Bata so ba, domin shiru ta yi ta ƙi magana, ita ko Inayo bata kuma mata maganar ba. Amma ta yi gaban kanta, domin kuwa bata jira abin da Fulani Aminatu za ta ce ba, ta ba da umarnin a shirya ɗaya daga cikin 'yan matan nan a kai wa mai martaba. Sosai Inayo ta tura aka gyara ɗaya daga cikin 'yan matan, sannan ta dawo wurin Fulani Aminatu. "Na miki abin da ban taɓa ba, amma ƙaddarar mutum yana zane ne tun daga ranar da aka haife shi ya zo duniya. Ki yi haƙuri da abin da na yi, amma ya zama dole ne na yi haka. Na tura mishi ɗaya daga cikinsu." Kallon Inayo ta yi, ta ga ta cika mata idanu, don haka ta yi ƙasa da kai ta ce mata, "Duk yadda kika yi daidai ne." Daga haka ta ci gaba da gyaran ƙumbar ƙafarta. Ta wani ɗauke kai kamar bata taɓa magana ba. Murmushi Inayo ta yi, domin bata ɗauka Fulani Aminatu za ta iya bayyana kishinta kai tsaye haka ba. Har za ta bar wurin ta ce mata, "Duk abin da zan yi ba zan taɓa yi don jin daɗin kaina ba, kuma ba zan yi don na ƙuntata miki ba. Zan yi ne domin kare mutuncinki da kuma martabarki." Daga haka ta bar wurin. Bata ji zafin yadda Fulani Aminatu ta yi ba, don ta san dole ta yi kishin mijinta. Abu na gaba shine addu'a kawai, domin abin da ta yi ya samo asali ne daga Inna Marwa. Ita ɗin kusan gwaggo take ga Sarki Bello, kuma yau kwana 4 kenan da zuwanta. Sun je sun gaida ta da Fulani Aminatu. Kuma alhamdulillah Inna Marwa ta yaba da Aminatu, sai dai bayan sun bar sashinta Ajuji take faɗa wa Inna Marwa cewa uwar yarinyar nan ba ta haihuwa, kuma an baiwa mai martaba ƙwarƙwara ya ƙi amsa. Juyawa Inna Marwa ta yi sannan ta ce mata, "A kira min jakadiyar gobe." Ta riƙe bakinta sannan ta ce mata, "Baki da labarin Sarki Bello ya sa an kashe ta, amma dan Allah kar ki ce a bakina kika ji." Shiru Inna Marwa ta yi sannan ta ce mata, "To tashi ki bani guri, kuma a kira wacce take matsayin jakadiyar a yanzu." Ai Innayo ce wacce suka shigo tare da Aminatu. "A kira min ita." To, aka kira Innayo, ta zo ta durƙusa a gaban Inna Marwa, ta kuma kira Sarki Bello da Galadima suka taru a gabanta. Shiru ta yi kafin ta ɗaga kai sannan ta ce musu, "Innayo, ke ce jakadiya ko?" Gyara durƙusanta ta yi kafin ta ce mata, "Eh Fulani Inna Marwa." Murmushi dattijuwar ta yi sannan ta ce mata, "A matsayinki ba iya jakadiya ya kamata ki ɗauka ba, hatta fannin uwa ya kamata ki ɗauka. Shin uwar arziki za ta so ganin ana jin ciwon abin da yake faruwa sanadin 'yarta?" Sun kuyar da kai ta yi tare da damƙe zaninta sannan ta girgiza kai. "To me yasa Fulani bata ba wa ƙwarƙwarorin nan damar shiga wurin mai martaba ba?" "Laifina ne Fulani Inna Marwa. Ni ce ban tunatar da ita ba. Insha Allah hakan ba za ta kuma faruwa ba. To yana da kyau ki kira ta ta hanyar nasiha da tunatarwa. Duk lokacin da Fulani ta shiga kwanakinta na al'ada, a tura mishi wacce za ta ɗauke mishi lalurar kwanaki. Idan ta dawo kuma a dakatar da kowace mata shiga turakar shi, sai ta sake shiga kwanakin." Idanun Innayo ne ya cika da ƙwalla, ta rasa kuka za ta yi ko farin ciki za ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, "'Yan mata huɗu sun yi mishi yawa, a bar ɗaya mai kyakkyawar sura da nutsuwa. To Fulani Inna Marwa, an gama." Haka ta gama tsara komai sannan ta sallami Innayo, juyawa kan Galadima ta yi sannan ta ce, "Wani ƙoƙari kai na matsalar Aminatu da Bello?" Gyara zama ya tare da sunkuyar da kansa ya ce, "Inna Marwa, ba su da matsalar komai, jinkiri ne kawai daga Allah. Idan da za a yi haƙuri sai abin ya kasance." "Ban gane ba," ta kuma tambayar shi. "Dukansu lafiyarsu ƙalau," ya faɗa a hankali. Inna Marwa irin matan nan ne da suka taso cikin iko da ba da umarni. Abin da ta sani shine mulki ya bi jikinta da jininta. Sannan tana cikin manyan matan masarautar Sokoto, domin tun zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo aka ba da aurenta ga wazirin Sokoto, kuma babban almajirin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Sai kuma aka yi dace mijinta an bashi sarkin riƙon ƙwarya har ya rasu yana kan wannan karaga. Wannan dalilin yasa ta ci gaba da mulki, bata cika zuwa ba daga 5 ko 10, amma idan ta zo kowa na fadar nutsuwa yake yi. Za mu iya kiranta da Queen of Duwaga. Don haka ko a Sokoto tana da tarin darajojinta daga ilimin addinin da Allah ya bata.
Haka ya cire mata ƙyashi da hassada, sannan kaifi ɗaya ce, ba ta magana biyu. Idan tana wuri ba a kawo mata wargi, asalin bagobiriyar ce da ta samu damar yin rayuwa kamar kowace matar sarki. Sannan tana tausayin Fulani Aminatu domin tana tsakiyar makiya ne. Tun kafin ta iso aka gaya mata cewa Bello ya amshi auren Bafulatana, kuma sai yadda ta yi da shi. A tunaninta za ta samu hamsakiyar mace abin tausayi, sai ga yarinya kusan sa'ar jikarta na 15. Sannan ta san tasirin ƙiyayyar kowace masarauta domin ita ɗaya ce bagobiriyar a cikin masarautar Sokoto, don haka ta sha wahala da mijinsu da kuma kishiyoyinta da ƙwarƙwarorin sarki a lokacin. Kai tun kafin ya zama sarki ma yana da ƙwarƙwarori biyar, da ya zo ya zama sarki sai abin ya ta'azzara. Har ta kai sai ta yi sama da watanni 2 bata saka shi a idanunta ba, domin kowace mace tana son ganin shi. Idanunta ne ya cika da ƙwalla domin tuno rayuwarta ta baya. Yana yawan saka ta kuka domin bata mori mijinta sosai ba. Sai rabon yara ne idan ya tsaga to, ko da rana ne sai ya tura jakadiya ta ɗauko ta. Hakan ya faru ne sakamakon mugun son da yake yi mata. Da ƙwarƙwara ce ba za a taɓa damuwa ba, sabida sun san ba matar sarki ba ce, amma matar sarki matuƙar sarki zai so ta ta shiga uku. Ka koya wa kanka ɓoye soyayyarta domin shi ne makamin da za ka yaƙe su da shi. Ka rungumi abin da suka baka. Ɗago kai ya ƙura mata idanu sannan ya ce mata, "Na Marwa, idan na ajiye sarautar akwai mai tuhumata ne dan na so matata?" Riƙe hannun shi Galadima yayi yana girgiza masa kai. Tabbas ɗan uwanta ya yi nisa. Ita ma da haka ta samu ‘yanci a Sokoto da bata yi kuka ba. Sai dai ita mijinta ya yi ƙoƙarin yaƙi da soyayyarta ya kuma zauna lafiya. A duk lokacin da yake tare da ita yana yawan gaya mata yana nisanta kanshi da ita ne domin ta zauna lafiya da sauran matan da alumomin masarautar suke da shi. Kasancewarta bagobariya a cikin masarautar Fulani, don haka dukkan hanyar da zai nisanta ta da shi ita yake bi. Ba wai don baya son ta ba ne, idan ta kama ya nisanta kanshi da ita har abada to zai yi hakan, kuma zai yi domin ita ne da kuma yaransu, don su zama abin alfahari ga masarauta a nan gaba. Kuma zuwa yau ita ce mahaifiyar sarkin da yake mulki. Gyaɗa kai ta yi, ƙwalla na zubo mata, ta ce mashi, "Kana zaton dan ka ajiye mulki za su fasa yaƙar ka ne? Kana zaton ko ka yi nisa da gida za su fasa bibiyar ka ne? Kowane motsinka suna tare da kai, ita ce ba su ƙauna a cikin masarautar. Zuwanta ya kuma ƙara wa mulkinka albarka. Zuwanta ya sa kaf nahiyar nan babu na biyinka. Daga shekarun da aka aure ta zuwa yanzu, ka duba sauran yankunan da suke kewaye da kai. Shin ka san me yasa Hill ta nemi a bada ita? Domin ƙarfin tsafinsu ya ƙara samun daraja ne. Sannan a koda yaushe, kowane lokaci ta haifa wa sarki Arkan ɗa namiji, kenan masarautar nan kowa ya san abin da yake faruwa, kai ne ba su buƙatar da ci gaban, don haka ruwanka ka zauna da matan, ruwanka ka rabu da su, amma tabbas shirinsa akan Aminatu rubutaccen al'amari ne, ko ba yau ba." Sannan ta juya ga Galadima. "Sarkin gida ya gaya min abin da ya faru. Waye kuke zargin da sakawa a tare da ku?" Shiru tai tana kallon Galadima, nan ya shiga mata bayani tare da abin da ya sani, sannan ya ƙara da cewa, "Ina zargin Yakubu ne domin na sa an zane min shi kwanakin baya. Idan ba shi ba, to ban san waye zan kama ba. To, ka tabbatar ya yi alaƙa da ƙwarƙwara da aka zaɓa mishi. Sauran a maida wa Ciroma ya gaya musu ni Marwa na dawo mishi da tarkacensa. Ƙwarƙwara ɗaya ta wadatar da shi. Alaƙarka da ƙwarƙwara ba shi ne zai saka Aminatu ta wanke kanta ba. Sai dai idan yau ta zub da jini ta haihu shi ne kawai zai dakatar da komai. Ba na ƙi Aminatu ba ne. Ƙiyayyar da ake mata, idan baka da lissafi kai ma shiga ciki za ka yi. Tashi ku bani wuri." Daga haka ta juya kanta, da ƙyar ya miƙe tsaye kamar zai faɗi ƙasa. Tana hankalta da shi amma ta ɗauke kanta, yana fita kuwa ya nemi guri ya zauna. Wani irin zafi yake ji, dama abin da ya hana ka tsayawa tsagina kenan. Abubuwa da yawa sun faru, amma yanzu a dakatar da wannan batun mu fuskanci gaba. Amma ka san ina son ta ko? Ya tambayi Galadima. Na sani, idanun shi ne suka yi wani irin ja saboda rauninsa. Wannan shine abin da ya faru, don haka Inna Marwa tana cikin masarautar kuma ba a daina kawo mata gulmace-gulmace ba, don ma ta toshe kunnenta, ta kuma fatattaki masu kawo mata gulma. Ko da Inayo ta tafi ɗakin tare da taimakon wasu manyan bayi mata suka shiga duba 'yan matan, sai cikin ikon Allah suka zaɓi Bingil.
Duk yadda aka yi sai da tafi sauran matan, don haka suka tambayi sunanta. Ya sunanki? Yohanasu. Janta aka yi zuwa wani sashi na daban, aka shiga mata gyaran jiki. Tsawon kwanaki 3 ana gyara mata jikinta, sannan Inayo ta sallami sauran 'yan matan, ita kuma aka kai ta wurin Inna Marwa. Sannan ta ce mata, ki sani ba wai za ki iya zama wata abu mai daraja ba ne, ke kamar juji ce. A duk lokacin da ya kwaso share shi akan ki zai watsa. Bari na gaya miki, ko me za ki yi ba za ki taɓa samun dama inda kike ba. Ki ajiye a ranki, Aminatu ba ta yi miki komai ba, idan kuma wani abu ya biyo baya, za mu saka a zartar da hukunci bisa ga abin da kika aikata, ba tare da tunanin ke wace ce ba. Shiru ta yi, ba ta taɓa tsanan kanta ba sai yau, don haka ba ta yi magana ba. Domin a kan ta isa ga Sarki Bello sai da aka gaya mata magana. Don haka Inna Marwa ta ce wa Innayo, ki sanar da Fulani Aminatu za a kai Bingel ga Bello, ta yi haƙuri, duk abin da ya zaɓi tafarkin gaskiya Allah zai ba shi ikon cimma inda yake. Gyaɗa kai Innayo ta yi, sannan ta fitar da Bingel. Aka mai da ita inda suke, sannan aka ware mata bayi mata biyu daga babba mai suna Lanta da Goshi. Aka bata su za su taimaka mata duk abin da take buƙata. Sai gefe guda kuma aka bata wata dattijuwa mai suna Larai, ita kuma tana saka ido ne akan duk wani motsinta. Wannan shine abin da ya faru a masarautar Gobe. Tunda Inayo ta gaya mata cewa ai za a tura Kwarkwara sashinsa, ta shiga ɗaki ta rufe ƙofar, shi ma da kanshi ya zo amma fur ta ki buɗe mishi ƙofar. Abin ya ba shi haushi, don haka ko da ya fusata dukan ƙofar ya yi sai da ƙofar ta karye. Nufarta ya tana zaune da kushe ya yi a gabanta. Ko duniya za ta juya miki baya ina tare da ke, me yasa za ki tona min asiri domin jin daɗin wasu? Me yasa za ki juya min baya domin wasu? Kin san yadda nake jin ki a raina kuwa? Kin san yadda na damu da ke? Me yasa ba za ki gane hakan ba? Dan Allah kar ki kuma nisanta kanki da ni. Idan har kina son tabbatuwar farin ciki na da salama. Yi maganar cikin wani irin rauni mara misali, muryar shi na rawa ya riƙe hannunta. Zai fi kimin duk borin da za ki yi, kin ji? Ki yarda Sarki Muhammad Bello bawanki ne baki ɗaya. Ya riƙe hannunta. Idan mutum ya ga yadda Sarki Bello ya koma sai ya tausaya mishi, domin baki ɗaya ya susuce. Rufe mishi ƙofa ta yi, amma ji yanda yake kamar zuciyar shi za ta ciro daga ƙirjin shi da faɗi. Sako hannunta yayi a ƙirjin shi. Kin ji yadda yake bugawa ko? Daga ranar da aka ce babu ke, wallahi azim ba ta da amfani a jikina. Ke ce zuciyata, domin na rayu nake tare da ita. Idan na rasa ki to babu mamaki zan koma marar amfani a rayuwata. Dan Allah ki rufa min asiri. Motsinki kawai ake buƙatar ki yi, iya shi zai iya hana ni sukuni. Kwarkwara ce ba ta da iko. Kawo kunnenki na gaya miki, ko ɗakin ba na son ya ji abin da zan gaya miki. Share kwalla ta yi ta miƙa mishi kunnenta. Magana ya yi mata, ta ɗago kai tana kallon shi, riƙe hannunta ya yi tare da cewa, na yi miki alƙawarin hakan, ko muna tare ko ba ma tare. Masu sauraro, bari mu kwana nan, zai dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade